Gwamnatin jihar Bauchi ta sha alwashin ci gaba da tallafawa Jami'ar Sa'adu Zungur da take a garin Gadau. Mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad, shi ya sanar da hakan yayin da yake jawabi a wajen bikin yaye ɗalibai karo na takwas, na tara da kuma na 10 wanda aka gudanar a harabar jami'ar. Gwamnan jihar ya ce tabbas gwamnatin ta sha alwashin ci gaba da tallafawa jami'ar, musamman ma ganin ta yi fice a takwarorinta da suke a faɗin Najeriya. Ya ce sabida haka ne ma gwamnatinsa ta kalli batun harkar ilimi, inda ta ba wa fifiko tare da muhimmanci. Ya ce gwamnatinsa ta kula da wannan jami'ar, inda ta kawo ayyuka na ci gaba, a don haka ya zama wajibi ta ci gaba da tallafawa wannan jami'a.
Let me leave you with a few enduring principles.
Ya kuma hori ɗaliban da su kasance masu gaskiya da aiki tuƙuru tare da haƙuri da kuma zama jakadun jami'ar na gari.
Be honest, even when dishonesty appears profitable. Be hardworking, even when shortcut seems attractive. Be patient, because true success takes time. Be compassionate, because humanity is the essence of leadership. Be generous, because what you give returns in greater measure by Allah's will. Be loyal to your parents, your community, and your country, and always remember your teachers. Remember always, your degree is not a guarantee for success. It is an opportunity to prove your worth. Do not limit yourself to seeking employment. Become creators of opportunities and employment. Become innovators and become engineers. Become solution providers, not problem to the society.
Ke jawabi, babban shugaban jami'ar, Farfesa Gambo Laraba Muhammad. Ya ku manyan baƙi, ina mai farin cikin shaida muku cewa tun daga ran da aka naɗa ni a matsayin babban shugabar wannan jami'a, na tabbatar da irin haɗin kan da na samu da ci gaba da kuma goyon baya daga hukumar wannan jami'a da malamai har ma da ɗalibai.
Since my appointment as a Pro-Chancellor and Chairman of the Council in 2025, I have had the privilege of witnessing the resilience, dedication, and commitment of the university management, staff, and students towards advancement of the institution.
Wannan kan ya nuna cewa haƙiƙa akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin waɗannan jinsi na wannan jami'a. Zan kuma yi amfani da dama wajen bayyana godiya ga gwamnatin jihar Bauchi ƙarƙashin jagorancin Bala Muhammad, domin kuwa ta fi rawar
I sincerely commend our Bauchi State government under the able leadership of His Excellency Senator Bala Abdulkadir Mohammed CON for its significant investments in the education sector, particularly in Sa'adu Zungur University. This ceremony bears eloquent testimony to the steadfast and untiring efforts of the state government.
Da take jawabi, mataimakiyar shugaban jami'ar, Farfesa Fatima Tahir, ta tabbatar da cewa ɗalibai 11,813 sun kammala karatu a matsayin digiri na farko, sai kuma 443 waɗanda suka kammala karatunsu a gaba da digiri na farko a rukunin karatu na shekara ta 2022 zuwa da 23 da kuma 23 zuwa 24, sai kuma 24 zuwa 25. Ta ce dai haƙiƙa wannan kan ya tabbata an samu ci gaba a wannan jami'ar. Ta kuma tabbatar da cewar ɗaliban za su zama jakadu na gari, inda kuma ta shaida cewar a yanzu haka dai jami'a hukumar kula da jami'o'i ta sahalewa jami'ar kimanin darussa guda 17 da ta ci gaba da ba da darussa a kansu. Yayin gudanar da taron, Mai Martaba Sarkin Bauchi, Alhaji Lirwanu Suleiman, wanda shine uban jami'ar, ya taya waɗanda suka samu digirin na uku murna tare da roƙonsu su zama jakadu na gari, su zama kuma abin alfahari a cikin al'umma. Ya kuma miƙa shaidar karramawa ga ɗaliban da suka zamanto sun yi fice a fagage daban-daban. Sarakuna da iyayen ƙasa duk sun halarci taron. Iyayen ɗalibai su ma dai ba a bar su a baya ba. Shugabannin ƙananan hukumomi bisa jagorancin shugaban shugabannin ƙungiyar ta ƙananan hukumomi na daga cikin waɗanda suka sanya wa taron albarka. Kafatanin 'yan uwa da abokan arziki sun taya murna ga ɗaliban tare da murna ga mataimakiyar shugabar jami'ar bisa wannan nasara da ta samu a wannan karan. Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Muhammad, sashen Hausa, Alsababa TV daga Kano a Najeriya.